Mijin Karuwa, kashi na 24. Arun ya kuma janye rigar Anita, ya shafa mata wani kirim, ya danna mata wasu abubuwa a ƙirji, ya ɗago da gangar jikinta. Ya kuma kunnawa sau biyu yana yi mata haka, amma shiru. Rufe idanunsa ya tare da kuma danna mata su da ƙarfi ya ɗago ta. Wani numfashi Anita ta saki, idanuwan tana zubar da hawaye. Ajiye abin ya tare da cire mata abin shakar numfashin, ya sa mata wani dogon abu cikin baki kamar tiyo. Ya fara danna cikinta, sai ga hayaƙi na fitowa har hayaƙin ya gama fita. Sai ga numfashin Anita ya fara daidaita. Wani ihu da tafi Dr. Rehan da sauran likitocin suka sa. Arun ko wasu allurai ne ya mata tare da sa mata wani abu a gefen kunne. Na'urar da ke gefen ta ya shiga dubawa, tana fitar mai da sauran wasu abubuwan da ke jikin Anita. Duk inda wata matsala take yana gani. Zai yi mata allura kenan ya saki wani numfashi tare da yanke jiki ya faɗi ya zube ƙasa. Da gudu su Alex suka ɗauke su suka fara ƙoƙarin ceto rayuwarsa. Da ƙyar suka samu numfashinsa ya dawo. Suka yi mai duk abin da ya dace, kana suka mayar da shi ɗakin da Anita take. Sojojin kuwa sai yawo suke, gaba ɗaya sun zagaye asibitin. Samra kuwa hankalinta kwance, babu abin da ke damunta, saboda malaminta ya tabbatar mata duk abin da za a yi ba za a taɓa gano komai ba. Hajiya Nafisa kuwa tana zuwa ta ɗauki Hajiya Gaje ta sauya mata asibiti. Ta kira Ladi ta zo ta zauna tana kula da ita, ita kuma ta wuce gida. Bayan sallar magariba Dadi ya dawo, suka je duba mahaifiyar Mairo. Wata uwar siyayya suka yi mata, kana Dadi ya dire mata kuɗi suka dawo gida. Ɓangaren Arun kuwa bai farka ba sai ƙarfe 9 na dare. Yana tashi gurin Anita ya nufa, har lokacin bacci take. Alex ne ya shigo ya kuma duba sa da jaka a hannunsa da kayan abinci. Murmushi ya ganin abokin nasa ya tashi. Ya ce, "Abokina, ka tashi kenan. Ita ma Ani zuwa ƙarfe 10 za ta iya farkawa insha Allahu. Ga kaya na kawo ma, ka yi wanka ka shirya. Idan madam ta farka sai ku ci abinci." Arun ya ce, "Na gode sosai." Turo ƙofar aka yi da sallama. Hajiyar Alex ce ta shigo. Arun ya gyara zamansa yana faɗin, "Momi, barka da zuwa. Yauwa Muhammad, ya ƙarfin jikin?" "Da sauƙi Momi, ina Abba?" Bata ba shi amsa ba sai cewa ta yi, "A jikin ‘yata?" Sosa kansa ya kana ya ce, "Ga ta nan Momi, alhamdulillah." Ta ce, "To masha Allah, haka ake so. Allah ya ƙara afuwa." Abban kuna waje, kiransa aka yi a waya. Ya ce, "Allah sarki." Tashi suka yi suka fita shi da Alex. Ofishinsa suka je na kamfani, a nan ya wanka ya shirya kana ya fito. Ɓangaren Anita kuwa suna fita ta farka, Momi na gefenta. Ƙare maɗakin kallo ta gaba ɗaya, nan ta fahimci a asibiti take. Idanuwanta ta sauke a kan Momi. Ko ba a faɗa ba ta san umman Alex ce, saboda kamar su ɗaya, fara tas da ita. Jin motsi ya sa Momi kallon gadon da Anita ke kwance. Momi ta ce, "A'a, ‘yata, kin tashi kenan. Bari na haɗa miki ruwan wanka." Ta shige bathroom. Ruwan wanka ta haɗa mata da komai, kana ta dawo ta taimaka mata. Ta yi wanka suka fito. Jaka ta buɗe ta ɗauko mata doguwar riga marar nauyi ta sa mata. Kana ta haɗa mata ruwan tea kaɗan ta sha tare da haɗa mata abinci. Tuwon shinkafa ne da miyar egusi da man shanu sai kuma zoɓo. A baki ta rinƙa bata sosai ta ci tuwon saboda ya yi mata daɗi, abinka da mai ƙaramin ciki. Su Arun ne suka shigo da sallama, Momi ta amsa. Kallon Anita yake yi kamar ya haɗiye ta saboda farin ciki. Gashi Momi ta gyara mai ita, masha Allah. Abban Alex ya ce, "Ya taya jikin naki?" Sun koyar da kai ta kana ta ce, "Jiki alhamdulillah Abba." Ya ce, "Masha Allah. Arun, ina Alhaji Abdullahi ne? Ban gan shi ba, ko har ya tafi ne?" Alex ya ce, "Wallahi Abba, gaba ɗaya na manta ban sanar da shi ba saboda mun shiga cikin ruɗani da tashin hankali." Nan ya gaya masa Abba abin da ya faru, sosai abin ya ba su tausayi. Abban Alex ne ya kira Dadi, yana ɗagawa bayan sun gaisa. Ya ce ya zo gashi asibiti, Arun ba shi da lafiya. Ai kuwa Dadi key ɗin motarsa ya ɗauka. Hajiya Nafisa ta ce, "Daɗin Arun, ina za ka je cikin daren nan?" A rikice ya ce, "Asibiti zan je, Arun ne ba lafiya." Bai jira amsar ta bai fice da sauri. Ko da ta biyo bayansa har ya tayar da mota ya fice. Dadi na isa asibitin, Dr. Rehan ya kai shi ɗakin da su Arun suke. Zaune ya tarar da Arun, dakta na ƙara duba shi. Anita kuwa na kwance jikin Momi. Runguma Arun ya kana ya ce, "Babana, me ya same ka haka?" Abban Alex ya ce, "Alhaji, ka samu guri ka zauna a yi maka bayani." Sai lokacin Dadi ya ƙarasa gurin Abba suka gaisa. Anita ta ce, "Abba, sannu da zuwa." Cike da mamaki Dadi ya ce, "A'a, wai gaba ɗaya ba su da lafiya ne? Shine ba a sanar da ni ba sai yanzu?" Alex ya ce, "Ka yi haƙuri Dadi, abin ne ya zo lokaci ɗaya." Nan ya sanar da Dadi abin da ya faru.
Daddy ya ce, "Ina sojojin da ke gadin gidan? Ina fata an gano yadda aka yi wannan gobarar ta tashi, kuma a iya part ɗin Anita?" Alex ya ce, "Har yanzu dai Daddy, bincike ake yi. Waɗanda suke da ƙwarewa a kan abin an ɗauko su suna cikin bincike. Saboda akwai ɗaura kai a wannan gobarar, tana iya yiwuwa ba Anita kaɗai aka so sawa wutar ba, har da Arun." Abba ya ce, "Kuma haka fa na iya faruwa duba da matsayin da Arun yake da shi a yanzu. Babu matashin da ke da wannan matsayin a halin yanzu." Anita ta ce, "Daddy, ba shi suka so sawa wutar ba, ni suka sawa. Samra ce da ƙawayenta. Sun yi ta dukan ƙofar na buɗe, ban buɗe ba, saboda ya rufe ni ta baya kar na fita mu yi rigima. Shi ne suka ɗauko fetur, na ji wata ƙawarta Jamila tana cewa tana da fetur a cikin motarta. Lokacin na yi ta kiran wayar Arun na sanar da shi amma bai ɗauka ba. Sai na je ta windo da ke ɗakina ina kallon su Samra har suka fita. Abin da ya bani mamaki, bayan sun fita, wata baƙar mota ta fito a gate ɗin baya ta fita. Sojojin da ke gadin gidan babu kowa a wurin. Ta baya na hango duk maza ne cikin wannan baƙar mota." Daddy ya ce, "Tabbas akwai lauje cikin naɗi. Yanzu har sojojin sai an bincika. Ina suka je har wata baƙuwar mota ta samu damar shiga cikin gidan har ta fita?" Wayar Harun ce ta yi ƙara alamar saƙo ya shigo. Yana dubawa, wata namba ce aka turo mai saƙo. Ya duba saƙon yana karantawa. "Ina taya ka murna, matarka ta tsira, saboda wutar da ta kama cikin gidan, da yanzu ka tsinci gawar matarka a bakin hanya. Kana ɗaukar magana ta kamar akwai wasa a ciki ko? To ko yanzu masu farautar rayuwarka da matarka suna a cikin asibitin nan. Saboda haka ka kula ka yi gaggawar ɗaukar mataki. Idan ka shirya haɗuwa da ni, zan jira ka a cikin mall ɗinka." Ajiyar zuciya Arun ya sauke, wato ba matarsa kaɗai ake nema ba, har da shi kanshi. To su waye ke neman rayuwarsa? Wai kuma har yanzu wasu sun samu damar shigowa asibitinsa? Alex ya kira suka fita zuwa ofis ɗinsa. Ya ce, "Alex, ina so ka duba min CCTV kyamarar da ke cikin asibitin nan gaba ɗaya." Na Alex ya hau kan kwamfutar da ke ofis ɗin nasa ya fara dubawa. Ai kuwa sai ga wasu mutane su biyar sun shigo asibitin ta hanyoyi mabambanta, sun rufe fuskokinsu. Arun ya ce, "Ka tura min wannan ɗaukar ta WhatsApp ɗina." Alex ya ce, "Wai me ke faruwa ne waɗannan mutanen fa?" Arun ya ce, "Ni ma yanda ka gansu haka na gansu, amma ko su waye zan gano su." Suka fita. Ɗakin suka koma, lokacin Abba da Hajiya sun tashi za su wuce gida. Sallama suka yi da juna, har mota Arun ya raka su. Kana ya dawo ɗakin. Anita na kwance gefenta ya zauna, ya ce, "I'm sorry my baby. Wallahi cikin mota na bar wayar. Abin da ya sa na rufe ki, na san dole Samra sai ta tsokane ki. Ke kuma ba za ki yi haƙuri ba sai kin mayar da martani." Murmushi ta ta riƙo hannunsa ta ce, "Duk abin da Allah ya ƙaddara wa bawansa sai ya faru. Wannan ma ƙaddara ce, saboda haka kar ka damu masoyina. Ni ban ga laifinka ba. Alex ya sanar da ni komai, ba don saboda kai ba da yanzu an binne ni da raina." Rungume ta yi sosai a jikinsa ya ce, "Anita, ba na jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ina matuƙar ƙaunar ki a rayuwata. I really love you more than everything." Ta ce, "Ni ma haka, ƙaunar da nake ma bakina ba zai iya ambatawa ba." Tana gama faɗar haka ta haɗa bakinsu guri ɗaya. Alex ne ya yi gyaran murya bayan ya shigo ya ga halin da suke ciki. Cike da zolaya ya ce, "To Sharu kan baban soyayya, har asibitin ma sai an yi? Gaskiya mun sallame ku, kar ku ɓata mana tarbiyyar idanu." Arun ya ce, "Ɗan iska kawai, kai ne za ka lalata tarbiyyarka? Tukunna ma waye ya baka damar shigowa ɗakin masu aure?" Alex ya ce, "Iye, ikon Allah, yanzu ɗakin asibitin har ya koma ɗakin masu aure? To sannu, lalle ma gayan nan ka rena ni. Ina ce ba kai ne ka gama kuka ba ɗazu kamar wani zautacce?" Arun ya ce, "Kaga Alex, ya ishe ka, idan ba haka ba sai na gaya ma Abba tsiyar da kake shukawa." Dariya Alex ya kana ya ce, "To na ji, yanzu dai ka ɗauki matarka, mun sallame ku. Idan akwai abin da kuke buƙata ku sanar da ni." Arun ya ce, "To abin har da kora, to yanzu za mu tafi don ba za mu kwana a asibiti ba. Ko maman baby?" Ya faɗa yana shafo fuskar Anita. Murmushi ta ce, "Sosai kuwa, gida za mu je mu ci uwar sabada." Alex ya ce, "Ke gawa ta kira mi, yadda kike haka za a ci uwar sabada? Ai wallahi ƙara sake gardin nan zai mai siffar zaki." Dariya suka sa gaba ɗaya, har mota Alex ya raka su. Sojojinsu suka mara wa motarsa baya har gidansa. Suna isa bakin gate mai gadi ya wangale musu ƙofa, don ya san idan ba mai gidan ba babu mai zuwa. Wow, masha Allah, gidan ya haɗu ta ko'ina, har ma ya fi wancan gidan kyau da tsaruwa. Direct suka shiga cikin gidan. Gidan sama da ƙasa ne kamar wancan. Sama suka haura, part uku ne a sama. Ɗayan suka shiga, ya ajiye Anita da yake a kafaɗarsa ya ɗauko ta.
Bayan ya kwantar da ita ne ya fito harabar gidan ya tara sojojin gaba ɗaya. Kana ya zauna, sai bayan ya ɓata lokaci kana ya ce, "Gaba ɗayan ku ina kuka je yau?" Babban cikinsu ya ce, "Yallaɓai, babu inda muka je." Arun ya buɗe wayar sai ya haska musu bidiyon da CCTV kyamara ta ɗauka na wancan gidan. Gaba ɗaya ba sa harabar gidan har zuwa lokacin da Samra ta fita da ƙawayenta da wannan baƙar motar ta fita. Sai lokacin gaba ɗaya suka tuno da abin da ya faru. Ya ce, "Yallaɓai, tabbas bayan fitarka wani abu ne ya faru wanda sai yanzu muka tuna da faruwar abin. Tun kafin ka dawo kai da madam ƙarama. Madam babba ta dawo ita da wasu cikin mota. Za mu rufe gate ɗin, ta ce mu bar shi haka saboda fita za ta sake yi. To bayan ta shiga ciki sai ga hayaƙi na fitowa ta gate ɗin baya. Gaba ɗaya ya karaɗe gidan. Da sauri muka nufi gurin don bincikawa me yake faruwa, amma babu komai, mun rasa ta ina wannan hayaƙin yake shigowa gidan. Bayan mun dawo muka rufe gate ɗin muka zauna. Ba mu jima ba muka ji cikinmu ya fara juyawa. Muka fara zare toilet ɗaya bayan ɗaya. Har ka dawo kai da madam, baka jima ba kuma ka fita. Duk muna cikin wannan halin ne daga baya abin ya gagare mu. Har faɗin su kuku muka je muna ta musu zare muna gudawa. Kusan awa ɗaya kafin abin ya sake mu. Shine bayan mun dawo ba mu jima da zama ba, James ya hango hayaƙi a cikin gidan, da gudu muka shiga, saboda mun duba madam babba bata gidan da ƙawayenta. Mun yi ta kiran wayarka amma baka ɗaga ba. Muka yi waya a baraka aka zo da motar kashe gobara. Lokacin kuma ka zo. Bayan haka babu abin da muka san ya faru." Arun ya nuna musu bidiyon Alex da ya turo mai ya ce, "Kenan ba ku ga shigowar wannan motar ba?" Dubawa suka yi kana suka tabbatar mai lallai lokacin da suka kewaya motar ta shigo, saboda Samra ta hana su rufe gate ɗin. James ya ce, "Oga, idan na fahimci abin da ya faru, wannan hayakin da muka shaƙa turo mana shi aka yi. Bayan mun zagaya wannan motar ta samu damar shigowa har ta fita." Arun ya ce, "Kusan haka ne. Saboda haka daga yau zuwa gobe ina son sanin waye mai wannan motar." Suka ce, "An gama, oga." Cikin gida suka koma suka fara aiki da kwamfutocinsu. To mai sauraro, a nan zan dakata. Mu haɗu a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.